Bar maula mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba. Mai nema ba zai rasa san ba, ya nema in bai samu ba, ba wai sai babbar sana'a ba, karama ke zamantowa babba. Zaman banza ba hujja ba, ba zai kai magaci ko samu ba. Mu bar buri daga sana'a dangina, wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Mu nemi na kanmu mu bar maula, mu kama sana'a dangina. Wadatar zuci mu bar roko, mu nemi halak ba sata ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Sana'a Sa'a. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. Shirin Sana'a Sa'a, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke zagayawa domin zakulo muku hazikai maza da mata masu sana'o'i na dogaro da kai. A wannan makon ma shirin ya yi nasara wajen zakulo muku wata hazika wacce ta fice wajen samar da kayayyakin gida, bi ma'ana irin su gado, kujeru da dai sauransu. A wannan makon ma shirin ya yi nasara wajen zakulo muku wata hazika wacce ta yi fice wajen samar da kayayyakin gidaje kamar su gado, kujeru da dai sauransu.
A Malama Habiba, ko za mu so mu ji abin da wannan kamfani naki na Mana yake samarwa da 'yan ƙasa da kuma abokan hulɗa?
Eh to, Mana Interiors abin da muke shine muna furniture, kayan gida kenan, gadaje, kujeru da sauran ƙananan kayan gyaran gida a nan gida Najeriya. A nan muke sarrafawa, mu yi shi a nan, mu gama kuma mu saida.
Wato a nan ake haɗa su?
A nan ake haɗa su, a nan muke yin furniture ɗinmu, wato kayan gyaran gida.
Ake da irin wannan ikirarin da ake cewa a Najeriya bamu da kayayyaki masu nagarta ko kuma kayayyakin aiki, sai ga shi kina iya fitar da irin waɗannan kayayyakin da abin da masu kallo suke kallo yanzu za su ga abu ne wanda ba bambanci da kusan wanda ake kawo daga wajen. Wani lokacin ma za a ga har abin da ya fi na waje a cikin nan. Ta yaya aka yi aka samu irin waɗannan kayayyakin?
Eh to, gaskiya haka ne. Mutane in suka shigo a nan sukan cewa amma dai foreign ne. In muka ce musu a nan gida Najeriya aka yi, ba sa yadda. Sai su ce yanzu wannan a Najeriya aka yi, saboda ba a taɓa tunanin wai a Najeriya za a iya yin abu mai inganci, mai kyau da muke yi ba. So har ga Allah muna iya ƙoƙarin mu kwatanta yi kamar foreign ɗin. Muna sayo wasu kayan aiki, muna siyo su daga waje, wasu kuma a nan gida Najeriya muke sayan su, muke amfani da su. Muke duk da akwai ma'aikatan mu, akwai wanda sun yi training ne a gurin su Turawa, so sun iya aiki, do ba su da yawa. Waɗanda ainihi suka yi training ɗin su kaɗan ne, ba su da yawa. Za mu so dai a ce an tura wasu da yawa sun je sun yi training sosai yadda zai faɗaɗa, a samu waɗanda suka iya aikin sosai, a yi shi yadda ya kamata.
Wato horaswa kawai suke ake buƙata, duk za a iya haɗa wasu abubuwa a Najeriya kenan da irin waɗannan kayayyakin.
Sosai kuwa, babu wani abin da ba za mu iya haɗa ba. Kawai muna buƙatan machineries, kayan aiki daga waje, kuma muna buƙatan tallafin gwamnati, don ba za mu iya mu kaɗai ba, dole sai gwamnati ta tallafa mana, tunda kusan taimakawa gwamnati muke yi na samar da aiki wa matasa. Sannan kuma ana zancen tattalin arzikin ƙasa, idan abin ya bunƙasa zai kai har mu je mu muna fitar da su ƙasashen waje kamar su Nijar, Cameroon, ƙasashen da suke kusa da mu, za mu iya har a dinga fitar da su waje. To kaga zai ƙara taimakawa tattalin arzikin ƙasa ma baki ɗaya, banda ma samar da aiki da za a yi wa matasa.
Da wannan za mu iya cewa kamar kin kai shekara nawa, Malama Habiba, kina wannan sana'a? Tunda har aka kawo ga yanzu, tunda mun ga tun in aka fara akan fara ne da ƙaramin waje, to kuma gashi yanzu waje ya zama cikakken wajen da za a iya zuwa a yi cefanen kayan ɗaki gaba ki ɗaya.
Komai da komai za a iya samu. Haka ne, na fara ya kai shekara 5 da na fara, kuma ban fara da yawa ba, da ma set ɗaya na biyu nake na fara ina yi a gida. A gida na fara ma ban da ma guri, sai in yi set ɗaya na kujera, sai in ɗauki hoton shi in ɗaura a social media irin su WhatsApp da sauransu, ko mata su zo su gani su saya. Da haka dai na fara har na fara buɗe showroom ɗina na farko a cikin Kubwa. Shine dai na farko da na fara buɗe showroom na furniture.
Sannan daga baya na dawo nan Gwarinpa na buɗe wannan guri. So kaga abin a hankali a hankali ne har ake samu yanda ake.
Sai abin da ya jawo hankalinki kika fara wannan sana'a, kasanto cewa ke ga ki mace kuma akwai sana'o'i da dama, ko musamman wannan sana'a da ake ganin cewa da maza aka santa da aka san wannan sana'o'i da su saboda mazan ke haɗawa, mazan kuma kusan da wajen aikin naki na san abokan aikin din maza ne, mato wato yaran aikin kenan. Sai gashi ke ce tsununin kin yi uwa, kin yi makarbiya a wajen wannan, me ya jawo hankalinki?
Eh to, dama ai kuma furniture na mata ne, harkar mata ne. Dama can maza suka ƙwace, yanzu mun ƙwace kayan mu. Abin da yasa na fara tun farko, dama ina son gyara, ina son gyaran gida tun da daɗewa. Haka za ga kwana ɗaya biyu na canza fenti, na canza kujera, irin wannan. So ina son gyaran gida, ina son guri mai kyau. So shine na ji sha'awan to kawai ma in yi sana'an yin kayan gida, su kujeru da sauransu, tunda ina so, ra'ayina ne. Sannan kuma ina ta tunani me zan ba da gudumawa a ƙasar nan, wahala ta yi yawa, yunwa ta yi yawa, kuma ko da kasuwancin zan yi, in yi aiki abin da zan iya taimakawa mutanenmu, zan iya taimakawa matasanmu su samu abin yi, tunda yunwa ta yi yawa ba za ka gane ba. Kamar zan dan baka wani labari, ina zaune a shago kwanaki, sai wani ya shigo a gigice, shigo mana da wacce take taya ni zaman shago, ya ce da Allah aiki yake nema, shi yunwa yake ji, ko da ma wani irin aiki ne a bashi zai yi, samu a biya shi, yunwa, bai ci abinci ba. To irin wannan abubuwan idan ana samun ma matasa aiki, kaga rashin abin yi shi ke sa su su je su faɗa yin abin da bai dace ba, kamar yanzu matsalolin da muke samu a ƙasar na rashin tsaro da sauransu. To ni dama ina da wannan tunanin a samu a taimaka wa matasa, idan suka samu abin yi ko mun kankantan shi, zai zama dai ba suna zaune haka zaman banza, wanda za a iya kiransu a ba su ɗan kuɗi kaɗan, ɗan 1,000, 2,000, za su je su aiwatar da wani abu mummuna mara kyau da zai zo ya zama matsala a cikin al'umma. So ina da kishin wannan, in ga na taimaka al'umma, shi yasa na ƙara yi.
To madalla, bari mu zo batun bin wato zagayawa cikin shagon naki ɗaya bayan ɗaya domin ganin abubuwan da naka iya ganin kujeru yanzu, akwai wato teburin cin abinci, ga gadaje,
akwai console akwai flower vases, muna sai da labule.
na
Ina contract ɗin labule a gidan mutane, akan bani, ba ma labule kawai ba, akan bani gida gaba ɗaya ya sukutum in gyara, in sa komai abin da ya dace. So duka wani abin gyaran gida, akwai throw pillows na yaya duka kuma a nan. Sannan duk abin da na san bana yi, ina neman waɗanda suke, kaga kamar mayafai, ina sa a je a yi mayafai na made in Nigeria wanda ake a nan Nigeria, in biya su su yi, a zo a saka. Bedsheet, zannuwan gado, irin duvet manya, irin wanda ake shimfiɗa a kan gadon amare, ina nemo waɗanda suke na nan gida Nigeria, duk dai in ƙarfafa waɗanda suke aikin hannu na nan Nigeria gwiwa, a su yi, a kawo a saida. Ka gane, throw pillows, ga filluka na muna sayarwa wanda mutane ba sa ma yarda cewa a nan ake yin su. So duk waɗanda suke wani sana'an hannu wanda ake ƙirƙiro abu da ake yin shi a nan gida Najeriya ko ake da hannu, ina nemo su kuma in kira su su zo su yi, mu zo mu saka a nan. Nan guri ne na yin duk wani abu na Najeriya da ake yin sa a nan, saboda a taimaka wa juna, a tallafa wa 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Za a iya cewa mana kenan wajen gina ƙasa ce kawai.
Eh, wajen gina Muna ƙarfafawa 'yan Najeriya gwiwa, masu aikin hannu da masu sana'an yi wanda dai suke ake yi a nan, a zo a kawo sarƙoƙi, mayafai, duk wani abin da ake yi, ina kiran su su zo su yi ko mu zo mu saka, tun da ni ma ina furniture da duk wani abu made in Nigeria muna sai da shi a nan, muna ƙarfafa mutane gwiwa.
Wajen gina ƙasa. Batun tun da ba ke kaɗai ba ce, musamman ma a babban birnin tarayya Abuja, a iya cewa wuri ne na gasa, abinda bature ke cewa competition na irin wannan kasuwancin, aka ganin wato showroom wajen sai da irin waɗannan kayayyakin da dama. Idan muka ji cewa amana akwai kayayyakin Najeriya ne a wajen kuma a suna kenan, amma idan ka zo za ka ba Najeriya din ba saboda yadda suke katawa. Me bambancin waɗannan kayayyaki naki da sauran wuraren da tun na san kin dubi wajen kin gani, me bambancin kayayyakin ku da kuma?
Shine iya aiki. Eh, mun iya aiki kuma muna bin tsari yanda ya kamata, duk da ma mu ma akwai 'yan ƙananan abubuwan da muke buƙata ya ƙara bunƙasa, ya ƙara gyara shi yanda zai yi perfect kamar na waje ɗin, amma muna ƙoƙarin kwatantawa. Har ga Allah mutane ba sa da anan ko talla in ne sai a ce na made in Nigeria ne, ba a yadda da sauransu. Muna kwatantawa gaskiya, muna iya ƙoƙari, but still muna buƙatan taimakon gwamnati da ma injina saboda ya ƙara zama, ya ƙara yin kyau, ya zauna ya daidai.
Yan yauwa, an yi shi yanda ya kamata, muna kwatanta.
Abinda kowanne mai kallo yanzu yake so ya ji shine, to yanda zai mallaka, ina zai iya mallaka, a nawa zai mallaka, wanda kusan farashi na daga cikin abubuwan da ke korar dan abin nan abokin hulɗa ko kuma tsaye da abokin hulɗa. Bari mu kalli magana farashi da sauran wuraren aka haɗa.
Gaskiya farashinmu yana da sauƙi sosai. Sai kun zo haka, babu inda za ka je ka samu kujeru ko gadaje masu kyau da inganci wanda suke kama da na waje ka same su da sauƙi kaman gurinmu. Muna kwatanta yanzu kaman kujeru, muna da kujerun 400,000, 500,000 royal, muna da na 700,000, wanda idan foreign ɗin shi ne za ka sayi shi wajen miliyan 3.5 ko miliyan 4, amma muna kwatanta foreign ɗin mu yi na nan gida Najeriya wanda za ka iya samun shi 700,000, 800. Kaga ai bambanci yana da yawa. Kuma in ka saka, in ba wai ka faɗa ko wani abu ba, za ma a ce na nan gida Najeriya ba ne. Gaskiya farashin mu yana da sauƙi saboda muna so a dinga patronizing ɗin kayan Najeriya. Mutane suna kamar 'yan Najeriya ba su iya abu mai kyau ba. Har yanzu ba a gama gane cewa akwai kaya masu kyau a Najeriya, ana yin su masu kyau da inganci kuma masu farashi mai rahusa wanda za a iya saya kuma a mallaka cikin kwanciyar hankali. Yauwa, to akwai.
Samu da nake magana, tun na ce masu yan kallo ba a Najeriya ba iya Abuja suke kallon ki ba, sukan kalle ki a jihohi da dama. A wani matakin ma mun iya cewa a wata ƙasar daban, musamman ƙasashen da suke makwabta da ma irin Gabas ta Tsakiya, saboda shiri ne da ke zuwa ko ina. Wajen mallaka irin waɗannan kayayyakin ga wanda ya je yana sha'awa ko baya nan Najeriya, kila wani sai dai kawai sa albarka za a iya cewa, amma sun fi ƙarfin shi kenan saboda nisa, ko yaya? Akwai wata hanya da kika fara?
Ko ina ne za mu iya, muna tura kaya ko ina a Najeriya da wajen Najeriya ma gaba ɗaya. Wuyanta kawai ka kira mu ka gaya mana abin da kake so kuma za mu tura maka. Akwai matsala ɗaya akan saya daga nesa. Akwai daga Lagos, Ibadan, Akwa Ibom, muna da waɗanda suke son kayan mu da yawa, amma matsala ɗaya sai kaga suna tsoro saboda akwai ɓata gari sun ɓata sayan kaya da baka gan shi ba. Irin ka ga tallan kaya online ka saya, suna son kayan, amma in ba waɗanda suke da yan uwa a nan Abuja ba da za su zo su tabbatar musu da cewa eh, muna nan da gaske, ba yan damfara ba ne, to sai kaga suna ji, suna gani, suna so din haka, suna tsoro sai su haƙura. Amma dai in dai suka neme mu, suka abin nan contact ɗin mu, za mu tura musu kaya a ko'ina a faɗin nan.
Da wannan ma za a iya cewa tuna abin da suke kallo yanzu, abin da yake wato abin da ake cewa ra'ayin aini, abin da yake ganin ido da ido ake ganin shi gashi nan, ba hoto ba ne ta internet ba kuma ta yanar gizo ba ne, abin da ake gani kai tsaye ne. Sai batun turawa, kamar a cikin babban birnin tarayya Abuja akwai abin da muka san suna cewa wato delivery fee ko kuma wani abu makamanci, a ce wato da Hausa kuɗin isar da kaya ko kuɗin kai kaya. An aka zo amana, yaya al'amuran yake?
Eh to, in aka zo mana in ce idan a nan cikin Abuja ne, muna delivery free, muna kai wa mutane ba tare da mun caje su ko kyauta. Sannan kuma idan a wajen Abuja ne, a wasu garuruka ne, idan ka sayi kaya da yawa, kama a ce mutum ya sayi kujeru, gado da sauransu, mutum zai biya rabin kuɗin kaiwa, mu za mu ɗauki nauyin kuɗin rabi. To idan dai kayan ba shi da yawa kuma gari mai nisa ne, to shine mutum zai biya kuɗin kai kayan shi zuwa wani gari.
Wato idan kuɗin misali 100,000 za ku iya ɗauki 50,000 ku ce ku za ku biya wannan.
Yauwa, eh, in kuɗi kaman kuɗin kaiwa 100,000 ne, sai mu ɗauki 50,000 mu biya, shi ko mai kaya biya 50,000. Haka rabi da rabi za mu raba.
Wato ana guduwa tare a tsaye tare abin da
Eh yauwa, to haka saboda a rage wa mai saya dai wahalar kuɗin mota ko da tunanin wannan, za mu sauke wannan nauyin, mu rage wannan wahala.
Mu kalli batun ƙalubale a fara kasuwanci, musamman ga ki mace na wanda kila a wannan shekaru za a ce za a tsammaci ana kallon Hajiya Habiba a matsayin mai aure ko mai iyali, da kila ma wasu harkokin a waje na ayyuka ci aikace. In akwai wani irin ƙalubale ta ake haɗa duka waɗannan ayyukan suke tafiya a lokaci guda?
Eh to, akwai ƙalubale. Dole ai duk wani abin da mutum zai yi a rayuwa dole sai ya fuskanci ƙalubale, ballantana sana'a. Kuma ni mace ce, ina da miji, ina da 'ya'ya, sannan ga sana'a, sannan ina aikin gwamnati, duka na haɗa. Dole akwai 'yan abubuwan da za su zo su sha min kai, amma a haka nake jajircewa, ina addu'a Allah ya sauƙaƙa min, ya bani ikon sauke kowanne kowanne idan ya taso, Allah ya bani ikon sauke nauyin shi, yin abin da ya dace. So jajircewa ne da sa ma rai za ka yi da kuma addu'a Allah ya taimake ka, ya baka nasara akan abin da ka sa a gaba. Shine kawai.
To ai daga maganan ƙalubale sai abin da ya shafi nasara, wanda shine daga cikin kusan makasudi ko kuma dalilin fara duka waɗannan abubuwan don a kai ga nasara. Daga shekaru 5 zuwa yanzu, ai a Mana Furniture, wato interiors, inda ake sai da kayayyakin ɗaki, kayayyakin gida, za mu ce Hajiya Habiba, akwai wasu irin nasarori aka samu, waɗanda nasarar farko mun dai ta samar da wa matasa aikin yi. Wannan nasara ce ba ga ke kaɗai ba, ga ƙasa ga baki ɗaya, kamar yadda ka su wasu nasarori ne kuma za mai kallo ya so ya ce eh lallai a Mana Interiors akwai abubuwa na ci gaba da aka samu.
Eh to, nasarorin da ka faɗi kaɗan daga ciki ka faɗa. Na babban nasara shine samun ma matasa duk abin da zaka taimaka wa wani ya samu abin yi, ba zai je ya zauna yana tunani yadda zai yi ƙwace ko ya yi wani a ta'addanci ba. Kaga ai ka taimaka wa rayuwar shi tunda ka sama mishi abin yi wanda zai je ya yi ya samu abincin da zai ci. Sana wani nasara, kaga na gaya maka daga gida na fara. Na fara da set ɗaya, na zo kuma har na buɗe showroom haka babban guri. To kaga definitely alhamdulillah na samu nasara da dama da na mallaki abubuwa da dama, kuma ina taimakawa 'yan uwana akan wannan sana'a da nake. To kaga ai an samu nasarori alhamdulillah da wanda ban faɗa ba ma.
Ga kuma tun an fara da a wato a yanar gizo, yanzu ga shi a TV ana kallon.
Eh to ka gani ai alhamdulillah gashi nan har ana ɗauka, kaga shi ma wani nasara ne.
Baje batun buri, wato hasashenki a wannan harka, don kowane abu kina da abin da ke so ki cimmawa baya ga waɗannan nasarori. Yanzu nan da shekara 2, shekara 1, ina kike ganin kanki a irin wannan harka? Me ke hasashe da kuma fata?
Eh to, ina da babban buri, burin nawa babba ne. Ina da burin cewa furniture da ake a Nigeria, da a ce gwamnati za ta mai da hankali kamar yanzu yadda aka hana shigo da shinkafa, ake so lalle a dinga yi a cikin Nigeria, da a ce za a da ta ɓangaren furniture, tunda har muna kwatantawa ana yi, sai a tunda duk da ma contraband ne furniture har yanzu, ba wai abin da aka yi da a shigo da shi ba ne. Da za a mai da hankali akan wannan, a daina shigo da su, a kawo kayan aiki, machineries, a mai da hankali a dinga yi a nan gida Najeriya. Duk wani in dai kayan ɗaki kake so, dole sai dai wanda aka yi sa a Najeriya, ba wai a ɗauki kuɗi a fitar da shi a kai Turkey, a China, Dubai ana siyo kayan gida ba. Idan aka yi hakan zai taimaka ya bunƙasa furniture ɗin da ake a Najeriya, ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, sannan ya samar ma matasa aiki, saboda babban matsalar rashin aikin yi, unemployment ya yi mana yawa a ƙasar nan, rashin sana'a, rashin abin yi ya yi yawa. So idan aka mai da hankali aka yi hakan, ina burin cewa za a samu nasarori da dama, za a tattalin arzikin ƙasa za a samu, sannan matasa za su samu aikin yi, sannan mu karan kanmu abubuwa za su miƙe mana yadda ya kamata, za mu ji daɗin al'amarin. So ina burin haka ya zama ana yi sosai har ana fitar da su ƙasashen ƙetare na kusa da mu, har ma har su can gurin su ma in akwai design inda su ba sa yi, mu muna yi. Mun ba wani abu suka fi mu ba, mu ma muna da basiran da fasahan da za mu iya yawa, za mu iya ƙirƙiro abin kuma a cikin yan can gurin nasu su ga abin ya kyau, ya ba su sha'awa, kuma har su saya daga nan mu kai musu daga nan Najeriya. Ina burin haka.
An ce wai hannu ɗaya ba ɗaukar jinka. Wani hanya kuke ce wata kuna da wata ƙungiya ne ko kuma wani abu da kuka fara yi na matakin ganin cewa kun fara, wato kila ƙungiya a ce ta masu irin wannan kayayyakin ko irin wannan sana'o'in, na ganin cewa kun kai ga abin da kuke so, saboda mutum ɗaya bai iyawa sai an samu tallafi daga gwamnati da kuma ƙungiyoyin da suke rajin irin wannan?
Eh to, gaskiya ba mu da ƙungiya, amma dai ya kamata insha Allah za mu fara shirin yin hakan, mu zama muna da ƙungiya na masu yin wa'annan harkar, yadda za mu haɗa kai mu je mu in ma kuka ne mu kai kukan mu gurin gwamnati su taimaka mana, in ma ƙorafi ne, da muna da ƙorafe ƙorafe daidai ɗayan mu. Kaga kamar ƙorafin taxes, haraji, duka muna complain, abin yana damun mu. Kaga kamar mu yanzu ta sa muke haraji yayi yawa, gwamnati sai kaga FIRS sun zo an karɓan haraji, AMAC sun zo karɓan na state daban, na federal government daban, signpost, sai kaga wayannan mutane suna shigowa kowanne da irin harajin da za su ka. Wani abin yana damu mu. Har ga Allah ya kamata mu haɗa kai mu yi ƙungiya yanda za mu kai kukanmu da ƙorafinmu gurin gwamnati tun kafin ma hakan. Idan Allah ya sa waɗansu da suke gwamnati suka ji wannan maganar nawa, A fara dai ƙoƙarin nema a taimaka mana. Yana abin nan ɗinmu, affecting ɗinmu sosai. Mu ƙananan 'yan kasuwa da muke tasowa, muke neman mu taimaka a gwamnati wajen neman matasa aiki da sauransu, ya kamata a ɗan rage mana wani abin nan haraji da sauransu, yadda abin zai zo mana da sauƙi.
Da ƙarshe, wani kira gare ki ga mata, musamman a ɓangaren rungumar sana'o'i, tunda mun ji wannan matasa kuma ana ƙoƙarin rage ayyukan yi ga mata, musamman wanda suke gida suke ganin cewa tun suna da aure an ɗauke ɗawainiyar su ba matsala, ko kuma tun ina aiki ba zan iya wani kasuwanci ba. Da ƙarshe, wani kira gare ki ga irin waɗannan matan?
Eh to, gaskiya mata a nemi sana'a. Sana'a yana da muhimmanci a rayuwar 'ya mace. Maza dama an san su, dama dole sai ka yi sana'a za ka kawo wa iyali su zo su ka samu ka ba su abinci da mata yanzu muna ma wani irin yanayin rayuwa ne da dole sai mace ta tashi ta nemi na kanta. Ba za ki, in kina da aure, ba za ki ce dukkan bukatunki miji zai ɗauke miki ba. In kuma baki da aure, ba ki ce iyayenki su za su yi miki, ko ki ce za ki relying akan su. Ina, mutuncinki shine sana'anki. Ki nemi sana'a ki samu abin yi, shine darajanki, shine kimanki a idan mijinki in kina da aure. In ma baki da aure, ko mijin auren ma sai kin fi sauran samu, saboda mazan yanzu ba sa son liability, ba sa son wahala. In kina da sana'anki zaki saurin samun mijin aure. In kuma kina da aure, zaki taimaka mijinki, kuma sai an fi zaman lafiya, tunda in bai kawo ba ke zaki ki taimake shi. Kar a zauna zaman banza, a yi ƙoƙari. Ko 5,000 ce, kai ki ce kuɗin bashi da yawa, ki samu ki fara. Ko da manja ne, ki siyo jarka kina auna mutane a unguwa kina sayarwa, ya fi dai a ce ba kya komai. Ko da yaya ne yake, yana da muhimmanci sosai.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Hajiya Habiba Muhammad da irin gwagwarmaya da ƙalubale da ta fuskanta a cikin wannan tafiya tata. A duka duka dai a nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin su abokanan aiki da suka taya wannan shiri ya iso gare ku, sai ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.